Allah ya ce, "Ya Umar, me ka zo da shi?" Ya ce, "Wallahi ban san me zan ce ba." Usman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana kuka yana ibada, yana cewa wallahi da zan je ranar kiyama Allah ya ce ga wuta ga aljanna, bari a faɗi inda za ka je. Ya ce wallahi zan yi fata da in zama toka kafin a faɗi inda zan je, don ban san wanne za a faɗa ba. Usman fa. Ali ibn Abi Talib yana cikin mutane yana cewa ya laitani kuntu shajaratan tu'dad. Yace ina ma ni da bishiya ce ko wani ganye a tsinka a yi miya da ita, a tsinka ta zama ciyawa, da na gama shi kenan iya aiki na, a ce na zama ciyawa da dabbobi za su ci, ni wallahi da ya ishe ni, da ba ni ne Aliyun nan da Allah zai je tsere ya tambaya ba. Wannan ba shine tsoron Allah na gaskiya da salaf suke yi. Mu yaya muke? Mu'adh ibn Jabal yana kwance akan gadon jinyar cutar ajali, yana kuka. Aka ce, ya sahabin manzan Allah, me zai saka kuka bayan kai sahabin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Sai ce, kai rabu da ni, ba ta nan ba. Ya ce wallahi, ya ce ni ba ina kuka saboda ina jin tsoron mutuwa ba ne, ita ba ta ban tsoro. Ba ina kuka saboda ina jin tsoron duniya zan barta ba ne, ba abin da ba wani abu a duniya da yake burge ni da zan ji tsoron rabuwa da shi. Ya ce walakin akhafu min alqabdatayn, ce ina jin tsoron damƙa guda biyun nan ne, qabdatun fin nar wa qabdatun fil janna. Damƙa ɗaya Allah zai ya jefa a cikin wuta, damƙa ɗaya Allah zai yi ya jefa a cikin aljanna. Ya ce fala adri min ayyil qabdataini ana, ban sani ba idan Allah ya damƙa ta ina zai damƙo ni, zan fito cikin yan wuta ko zan fito cikin aljanna. Waɗannan mutanen fa su ne kullum idan ka karanta Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, da su ake yi. Wannan shine tsoron Allah na gaskiya wanda zai sa ka tawalu'u da kaskantar da kai. Kar ka ɗauka Allah ya riga ya karɓi aikinka. Tsoron Allah na gaskiya shine wanda yake sa ka ɗauka kai ƙasa ne, ko da wasu sun ɗauka kai sama ne. Misali na ƙarshe shine Abdullahi ibn Mubarak. Yana shugaban mutanensa kuma mafi girman daraja da malanta. Suna gafarta malam, malam kai ne mai kaza. Ya ce kai dakata. Ya ce wallahi da a cikin masallacin nan wani zai zo ya tsaya ta ƙofa ya ce mutumin banzan da ya fi kowa lalacewa ya zo nan, ya ce wallahi lasabaktuhum ilaihi, lasabaktukum ilaihi. Ya ce wallahi da sai na riga kowa fita. Duk wanda yake ji cewa shine mutumin banzan da ya fi kowa banza a nan ya fito, ya ce wallahi sai na riga ku fita, don ni na ɗauka ni na fi kowa banza a cikin ku. Wannan shine tsoron Allah na gaskiya fa. Amma duk mutumin da yake ji ya fi almajiransa, ya fi mamunsa, ya fi mabiyansa, ya fi 'ya'yansa, ya fi matansa, ya fi makwabtansa, ya fi abokansa, shine nagari, to wallahi wannan bai da jin tsoron Allah na gaskiya. Tsoron Allah na gaskiya shine alheri yana binka, kai kuma kana gudu zaka je nemo shi. Kar ka ɗauka ka riga ka samu, kaga zaka zauna ka jira kenan sai dai ƙari ya zo, amma yana binka kai kuma kana gudu kana nemo shi, baka san shi kai yake bi ba. Wannan shine abun da muka koya daga magabata. Jama'a mu ji tsoron Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, Rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai ko kuma mace ta kasa samun miji ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sa cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a iya nan ba, muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.